Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna 'Yar Kwangila na marubuciya Asma Baffa, wanda ni Mama Halim nake karanto muku. Kar dai a manta a danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Ko da Baffa ya shiga duba Anna, Hajiya Maryam da Zinatu haƙuri suka fara bashi har da hawaye. Dan Allah ka yafe mana, wallahi mun gane gaskiya. Baffa kallon su ya kawai ya ce, na daɗe da yafe muku, amma ku sani ba za mu taɓa dawowa irin da ba. Za mu gaisa a yi hira sama-sama, amma har abada wallahi ba za ku dawo kamar da a wajena ba. Dama ku kuka ɗora min wannan bala'in? Da ma ku ɗora min wannan bala'in, ai gwara ku kashe ni. Duk wanda ya maka wannan abun, ai babu abun da ba zai maka ba a duniya. Ita ma Asma'u da ta rasu na yafe mata, sai fatan Allah ya karɓi tubanta. Amma idan Allah bai yafe mata ba, haka za ta ci ubanta a lahira. Ita ta zaɓa wa kanta. Gaba ɗaya na yafe muku, sai ku nemi yafiyar Ummin Taufik. Suna haka Ummi ta shigo, a gabanta suka zube suna ta yafe musu. Ummi ta kalle su kawai domin ba su da mutunci a idonta ko kaɗan. Amma haka ta danne ta ce, na yafe muku gaba ɗayanku har Anna, ba matsala. Kanku ai kuka yi wa. Kun ga duk abin da kuka nufi wani, dama Allah ya nufa sai ya same shi ko da ba ku yi ba. Hajiya Maryam, kin ga ‘yarki ta haifa miki ɗan shege wanda baban Taufik kuka sa ya dinga lalata ‘ya'yan mutane ya koma ɗan akuya. To ga ‘yarki nan an yi mata. Ɗansa Taufik kuma Allah ya kiyaye shi. Ke ma Hajiya Zinatu, gashi nan kin ga ɗanki Fuad sai zinace-zinace yake yi shi ma har da neman maza. Hajiya Asma'u kan gashi ‘yarta ta koma shaye-shaye da zuwa kulob. A nan aka yi mata fyaɗe, dalilin haka uwarta ta rasu, zuciyarta ta buga. Ga mahaifiyarku rai a hannun Allah. Cutar da kuka ɗora min na sha wahala a duniya, gashi likita ya ce Anna ƙafafuwanta sai dai a yanke. Hajiya Zinatu, ke ma har ciwon hauka kika yi sai da malamai suka yi miki magani. Asirinki ya koma kanku. Yanzu duk wannan masifar gashi ta je ta dawo sai ta tsaya a kanku. Ni na yafe muku, wannan ma ya ishe ku. Tana gama faɗin haka ta yi waje abinta. Anna tana jin su sai hawaye take yi, ƙafafuwanta suna ta fitar da ruwa. Abu ƙarami ya zame mata babba, kullum babu sauƙi. Bayan kwana 3 dakta ya ga su Taufik koyaushe suna manne da juna. Kawai ya raba musu ɗaki domin ko sa warke a haka. Anna kuka take kullum tana, likita ka yanke min ƙafafuwana zan mutu. Ƙafafuwana sun ishe ni. Ƙafafun Anna sun ruɓe sai ruwa suke fitarwa har da tsutsotsi. Kullum aikin ta ihu tana kuka tana likita ya yanke mata ƙafa. Daga ƙarshe dai Anna ƙafafuwa guda biyu sai da aka yanke ta samu lafiya ta warke. Sai dai komai a yi mata ko a dinga tura ta a keken guragu. Idan Anna ta kalli ƙafafuwan da ta tuno rayuwarta a baya, sai ta fashe da kuka tana cewa haka na dawo babu ƙafafu. Abin da na yi ni ma gashi ya same ni. Su Hajiya Zinatu sai dai su yi ta lallashin Anna. Haka ake lallashin ta har ta warke aka sallame su zuwa gida. Ita ma yanzu kusan komai sai dai a yi mata, ko ta rarrafa ta je ta yi da kanta don ta zama gurguwa ba za ta taɓa warkewa ba har abada. Taufik idan dare ya yi sai ya tafi ɗakin Ilham da aka canja mata, ko ya mata waya ta dawo ɗakinsa a asibitin. Tun Ilham tana yi masa gardama bata saba ba, har ta saba ma, yayin da Mujahid ya kamu da son Ramsi saboda yawan faɗan da suke yi kullum idan ya zo. Bai taɓa nuna mata ba, sai dai ya danne su yi ta uban faɗa kullum. Yau ma da yamma sai ga Mujahid ya zo. Taufik ya gama gane Mujahid saboda yawan zuwan da yake yi asibitin da irin kallon da yake bin Ramsi da shi. Saboda kallon ya yi yawa. Taufik da Ramsi suna ɗakin Ilham, Ummi tana gida. Ummi tana gidan Anna ta je duba ta. Ramsi ta zuba wa kowa abinci banda Mujahid, sai kallonsa ta ce, abincin nan yajin tsiya gare shi. Miyar ta yi yaji, an zabga mata attarugu. Ba za ka iya ci ba, shi yasa ban baka abincin ba, saboda na marasa lafiya ne, baka da rabo a cikinsa. Baki Mujahid ya taɓe ya ce, ko kin bani ma ba ci zan yi ba. A'a, gaskiya na faɗa maka ne. Mai lafiya ba a so ya dinga cin abinci a cikin asibiti, zai iya kamuwa da zazzaɓi mai zafi. Taufik yana kusa da Ilham ɗinsa suna cin abinci tare suna magana ƙasa-ƙasa. Ya ce, a ina kike son ki yi karatu? Ilham ta ce, duk inda ka kai ni zan yi. Zan je Ingila wani aiki, sai ki yi a can.
Ni sai na dinga zuwa wajenki a can, ko ya kika ce? Ilham ba ta son nisa da Taufik, sai ta ga kamar bai damu da ita ba. Nan ta turo baki tare da ɓata fuska tana fushi. Gaba ɗaya kasa gane mata. Ta canja masa cikin lokaci ƙanƙani. Ta canja masa cikin lokaci ƙanƙani kaɗan. Lafiya, me ya faru baby, ko na yi laifi ne? Shiru ta yi masa kamar bata ji ba. Yana ta tambayar ta, sai da ƙyar ta ce, dama baka so na shine zaka kore ni ƙasar waje, ka gaji da ni ko? Oh, shine kike fushi? Ai gata ne miki. Ba haka ba ne, to wallahi ba zan je ba, idan ma murna kake yi zan tafi na bar maka gidan. Ka daina gani na, to ba inda za ni. Haka kawai ina can ka yi min kishiya ban sani ba. Ni ba zan yarda ba, ƙafata ƙafarka. Ina nan ni da Ummi. Ina nan ni da Ummi. Dariya Taufik yana jin daɗi ana kishinsa. Ya ce to shikenan tunda ba kya so. Ba sai kin yi fushi ba, kin ga za ki ɓata min kwalliyar da kika yi min. A kunna ta raɗa masa, ina nan daram, ga ƙuguna ga naka. Dariya suka yi gaba ɗaya. Ummi tana bedroom ɗinta, Baffa ya shigo a nutse ɗauke da sallama a bakinsa. Ummi ta amsa, daga haka ko kallonsa bata sake yi ba. Gefen gadonta ya zauna ya kwashe tsawon lokaci ba wanda ya yi wa wani magana. Baffa ya wani langaɓe ya ce ba zan gaji ba da baki haƙuri Aisha. Ba na ganin laifinki don kin ƙi yafe min. Tunda na aure ki baki ji daɗin aure ba a duniya. Dan Allah ki yafe min, na yi miki alƙawarin gyara duk wani kurakurai na da na yi miki a baya. Kin san da dalili, ba yin kaina ba ne, ki yi haƙuri, ki sake bani dama ta ƙarshe ko yaya take. Dan girman Allah. Hijab Ummi ta sa yana kallo ta waje abinta ta shiga mota da kanta ta yi driving zuwa asibitin su Taufik. Babba kuwa sororo ya tsaya yana jin son Ummi yana ƙara shigarsa. Dole ya koma falonsa ya zauna yana faman tunanin Ummi. Wanka Ilham ta yi da yamma ta ci gayu cikin lace black and orange. Riga da siket ne mai shegen kyau da tsada, ɗinkin ya kama ta ɗaf. Ta yi kyau sosai. Taufik kuwa jallabiya brown ce a jikinsa sai carbi. Kalar kayansa yana ja yana kallon Ilham kamar maye. Ramsi ta fita yawonta cikin asibiti wai za ta sha iska. Can ta haɗu da wani likita babban mutum, ya ce yana son ta. Suna ta hira har dare ya yi, Ramsi tana can kamfan tare da shi. Mujahid ya danno hancin motarsa ciki. Ramsi ya fara hangowa da namiji suna hira cike da nishaɗi. Wani mahaukacin kishi ne ya tokare ƙirjin MJ. Saura kaɗan ya make su da mota suka matsa da gudu. Fuska ba rahama ya fito ya ce ke mu je ciki. Mamaki Ramsi ta yi ganin ba alamar wasa ta ce da dakta sai da safe. Ok, ba damuwa. MJ yana bayanta tana gaba har cikin ɗakin su Ilham. Ilham ta miƙa hannu kenan za ta riƙo hannun Taufik suka ji an banko ƙofar da ƙarfi. MJ ne ya shigo da masifa yana yarinya haƙƙinta yana kanku Taufik, amma kuka bar ta sakaka a waje. Amma kuka bar ta sakaka tana ta yawo. Amma kuka bar ta sakaka tana ta yawo a waje tana kula samari sai zance suke yi da ita. Idan ta lalace me za ku ce da iyayenta wanda suka yarda ta zo muku jinya saboda sun aminta da ku? Kin wani barta tana yawo tana kula-kulan maza. Taufik ne ya ce malam da Allah kar ka dame mu, idan kana ciki kawai ka fito ka faɗa. I, ina ciki na faɗa sai me? Ilham ta yi dariya tare da furta simple, ka gama magana. Kunya ce ta kama Ramsi ta saddar da kanta ƙasa tana jin su. Ga kayan da ke jikinta duk sun kama ta. MJ sai masifa yake zazzagawa. Yana gama ya kalli Ramsi ya ce ki kama kanki. Da sauri Ramsi ta sa hannu bibbi ta riƙe kanta ta ce na kama. Anta Halima kwance take a prison tana baccin gajiya, wasu manyan mata suka zo. Ba su jira komai ba suka fara tsula mata bulala ta ko'ina. Kuka ta saki gashi babu mai cetonta sai ihu take yi, amma ba wanda ya saurare ta, balle ya san mene dalili. Anta Halima tana laifina ne, ni na cuci kaina. Sai ta sake fashewa da kuka tana ina zan ganki Ilham, ki yafe min. Ke ba wasa nake da ke ba, na faɗa miki idan ba haka ba za ki koma ƙauyenku. Mujahid ya furta. Ramsi ta ce ikon Allah, bawan Allah sai ka ce ‘yarka ce ni? Tsaki MJ ya ja ya waje abinsa, dariya Ilham ta ce ƙauna ce Ramsi, ke ba kya ganewa. Baki Ramsi ta taɓe tare da cewa me zan ci da wannan masifaffen, kullum yana mun masifa. Kullum yana mun faɗa kamar shi ya haife ni. A haka za a yi ƙaunar? Babu abin da zan yi da wancan.
Farkon ganina da shi kamar mutumin kirki wallahi, ashe ba haka ba ne. Kawai mu biki za mu sha, cewar Taufik. Ilham tana dariya ta ce, wallahi tausayinki nake ji, ba ki da aure. Gwara ki yi aure ko na daina tausayinki. To ai ke banza ce, kuma kar ki manta auren kwangila kuka yi munafuka, za a sake ki ne. Amma sai da kika san yadda kika yi, bawan Allah ya faɗa son ki ya manta da wata kwangila. Dariya Taufik ya ce, ai dama mu tun farko ba auren kwangila muka yi ba. Zuciyarmu da gaske take, kar ki mana sharri. Oh, haka kace? Ramsi ta furta tana murmushi. Ilham ya ja jikinsa ta rungume shi ya ce, i mana haka na ce, ‘yar adawa to bai yarda da zancen ki ba. Dakto ne ya shigo ya kalle su ya ce, kai, gobe zan sallame ku, kun ishe ni. Mutane har gulmar ku ake yi a asibitin nan. Dariya Ilham da Taufik suka saki. Kai dakto, waye ya gamu sai ka ce a Kano State sarakan sa ido, duk abin da kake yi ana sama ido tare da gulmar mutum. Dariya dakto ya ce, ni dai ba ruwana, ban ce komai ba. Ya zuƙo ruwan allura zai yi wa Ilham. Ilham ta san allura za a yi musu, sai idonta ya ciko da hawaye. Kai Taufik ya girgiza mata kar ta yi kuka. Amma kamar ya zuga ta ce, ni kullum sai an min allura na gaji wallahi. Duk zafi ya ishe ni, wajen har ya kumbura. Ya yi wani ƙululu. Gaba ɗaya wurin yin alluran ma ya ƙare. Dakta yana jin su bai kula su ba. Zai mata allurar ya ce, gyara. Taufik riƙo ta ya sosai ya rungume ta. Haka aka yi mata allurar har aka yi aka gama bata ji wani zafi sosai ba. Dakta yana gama ya ce, Allah ya baka kunya Taufik. Ramsi ta fice tuni saboda kunyar da take ji yanda Taufik ya yi wa Ilham. Matata ce fa, mene na rashin kunya a nan? Taufik ya tambayi dakta. Dakta ya zuƙo ta Taufik zai masa, likita ya zo zai yi masa sai ya janye hannun. Sai ya janye hannun. Ilham ta ce, ashe ba ni kaɗai ba ce rabuwa. Bari likita na danne maka shi. Yauwa riƙe shi. Yauwa riƙe shi shi ma. Ilham ta koma ta bayan Taufik ta rungume shi ta baya sosai ta ƙanƙame shi. Dariya suke yi har likitan ita ala dole ta riƙe Taufik. Likita yana gama masa allura ya fita. Wanka suka yi tare da shiryawa. Taufik ya sa shadda fara ƙal yana zuba ƙamshi da sheƙi, ya yi masifar kyau. Rashin fita ya sa suka ƙara haske da kyau har wata 'yar ƙiba suka yi. Ilham ko doguwar rigar material white and black ta sa mai tsada, ta yi azabar kyau. Ramsi kuwa shadda ta sa suka fice gaba ɗaya daga asibitin. Aski Taufik ya sha da gyaran fuska. Ilham tana zaune a gefensa aka yi masa askin. Bayan an gama masa ya kai Ilham salon, ta sha gyaran gashi ita ma. Ramsi ita ma aka yi mata. Ilham ta ce a yi mata kitso. Yana zaune aka yi mata kitso mai shegen kyau, ga ta da gashi mai tsayi. Ita ma Ramsi akwai gashi, ta ce ita ba ta son kitso. Lalle aka zana musu kamar wasu amare har dare ba su dawo ba. Likita ya je duba su ya neme su ya rasa, ba kowa sai kayansu. Ba kowa sai kayansu. Ummi ta zo ita ma bata ga kowa ba, a san ina suka tafi ba. Babba ya shigo shi ma bai iske su ba. Mujahid da Sadiq tare da wasu 'yan dubiya, su Maryam da Hajiya Zinatu gaba ɗaya ba su same su ba. Zama suka yi a ɗakin ana jiran su. Shiru shiru Ummi ta kira Taufik a wayarsa amma ba ta shiga. Haka ta Ilham ma ba ta shiga, duk sun kashe wayar don ma kar a ce su dawo. Wayar Ramsi suka samu ta ɗauka ta ce ai suna salon. Salati su Ummi suka saki, majinyata sun fice yawo. Sai wurin 11 suka dawo ɗauke da kayan tanɗe-tanɗe da lashe-lashe. Ummi ta dinga faɗa, gobe fa za a sallame mu, cewar Ilham. Kuma ai idan ba gyara muni ake yi. Ga sumar shi ta yi yawa, gashi yanzu Ummi mun yi kyau. Murmushi Babba ya tare da cewa sauƙi kuka samu shi yasa kuka tafi salon. Ummi ta ce sauƙi ko shashanci, ki ƙyale yara tunda sun ji sauƙi, haba, sai faɗa kike musu. Ai ba wani abu suka yi mara kyau ba, cewar Babba. Harara Ummi ta ɓalla masa tare da cewa ina ruwanka da ni, na ce ka daina kula ni ko? Ko ki shiga magana ta, ina ruwana da ke, ai kai ka fara shiga zance na. Gyaran murya Taufik yayi suka yi shiru. Hajiya Zinatu ta ce ki yi haƙuri don Allah ki yafe masa. Hajiya Maryam ta furta ba laifinsa ba ne uwar gida, a dubi Allah. Taufik waya yake da masu aikin da ke ƙarƙashinsa. Ramsi da Ilham kuwa hirarsu suke yi. Washe gari da safe da wuri dakta ya sallami su Taufik suka zuba komai a mota. Direba ya ja suka tafi. Ummi sai ganin su ta yi a gida wai an sallame su.
Allah ya sa kullum sai ta sa an gyara ɓangaren su, komai tas yake. Ramsi kam cewa ta jibi za ta tafi gida ita ma tunda marasa lafiya sun warke. Abinci Ummi ta shirya musu a dining a ɓangaren ta. Har Ramsi suka haɗu a dining bayan sun yi wanka sun sha kwalliya. Sai ga Mujahid ma ya zo da su Sadiq, su ma a dining ɗin suka yada zango. Ramsi duk kunya ta dame ta saboda yadda Mujahid ɗin ke zuba mata ido. Ana ta hira suna cin abinci lafiyayye. Sai dare su Mujahid suka bar gidan. Lokacin Ramsi tana yin sallar isha ta kwanta bacci. Ilham da Taufik da Ummi kawai suka yi wa sallama. Suka wuce gida. Su ma tashi suka yi suka wuce ɓangaren su. Ko ina ni yana zuba ƙamshi. Ilham za ta wuce ɗakin da Taufik ya ɗauke ta tare da saɓa ta a kafaɗa. Yana tambayar ta ina zaki? Wanka za mu yi mu kwanta ko? Bata ce masa komai ba ya wuce da ita ɗakinsa tare da ajiye ta a kan gado. Tare suka shiga suka yi wanka suka fito tare. Suka shirin bacci suka kwanta abinsu. Suna kwance ne kafin bacci ya ɗauke suna hirar su Ilham take tambayar sa yaushe za ta je prison ne ta ga Anta Halima da 'yan uwanta, dan ya kamata su san ta yi aure kuma su zo gidanta. I, za mu je nan kusa insha Allah, har dangin Babba duk za mu je. Kar ki damu insha Allahu. Ilham ce ta tuna ta ce au na manta magani na. Ummi ta siyo min maganin ciwon mara da yake damuna na manta. Ya ce wayo za ki min ko Ilham? Ba komai mu je na raka ki. Ai ni za a yi wa gyaran. Tashi suka yi ta zumbula hijabinta. Suka fito za su je ɓangaren Ummi. Allah sarki, a can suka ga Baffa yana ta ba wa Ummi haƙuri, amma ta ƙi haƙura sai masifa da take masa. Ya yi wani dagalo kamar almajiri. Haushi Taufik ya ji tare da tausaya babansa. Ita ma Ilham haka, amma ba su shiga zancen ba. Ilham ta ce Ummi saƙon zaki bani na manta. Bedroom ta shige ta ce biyo ni Ilham. Ilham bayan ta ta bi. Bayani ta wa Ilham yadda za ta dinga amfani da magungunan na gyaran jiki. Leda ƙatuwa Ilham ta fito da ita. Taufik ransa a ɓace ya juya suka tafi side ɗinsu. Umminsa ta gane fushi yake yi akan ta ƙi haƙura su dawo normal da babbansa. Shi ne yake fushi. Babba ya ce don Allah Aisha ki yi haƙuri ki yafe min. Na riga da na yafe maka. Kula ka da zama da kai ne ba zan yi ba. Ka fita hanya ta, na tsane ka babban Taufik. Garam ta bugo ƙofar bedroom ɗinta ta yi kwanciyar ta abinta da bar shi a nan. Har ya gaji da tsayawa ya koma ɓangarensa. Suna shiga Ilham ta ɓoye kayanta yayin da Taufik ya dame ta sai ta fara amfani da su a yau. Ilham ta ƙi yarda ta ce wai ina ruwanka ne da abina? Taufik ya furta gwara ma ki sha. Dan na gane maganin menene, ba wani wayo da za a yi min a ce wani maganin ciwon mara ne. Wai kin maida ni ƙaramin yaro ne? Ki ɗauko abinki ki sha. Haba golden girl, ni fa za a yi wa gyaran kuma Ummi na ce ta bayar. Ɗaukowa ta yi a ɓoye ta buɗe ta sha wanda za ta sha. Ta ga wasu daban Ummi ta faɗa mata dama na Taufik ne. Haka ta bashi ta ce har da naka. Har da murna ya ce ashe Ummi ta san har da ni, ni ma gyara ni za ta yi. Bari in shanye abina. Bacci ne da gajiya ta sa suka yi saurin bacci. Ba su wani daɗe suna hirar kirki ba. To masu sauraro, a nan za mu dakata sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Maman Hanif nake cewa a yi saurare lafiya.